Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Najeriya ta ce ba yanzu ne lokacin da ya dace a cire tallafin man fetur a ƙasar nan ba. Gwamnatin jihar Adamawa ta buƙaci hukumomin 'yan sanda a jihar da ta ƙirƙiro da kuma bincike kan rikicin da ya afku biyo bayan bayyana haramtacciyar sanarwar nan da ta bayyana Hajiya Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa, wanda kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ya yi a ranar 15 ga watan nan na Afrilu. Wani ɗan jam'iyyar APC ya zo ɗauke da kashedi ga wasu daga cikin jagororin jam'iyyar APC da ke neman zunguro sama da kara. Sai dai mabiya jam'iyyar PDP sun ce yanzu ma aka fara, tunda san rai da san zuciya ya shiga kunshin gwamnatin jam'iyyar APC. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga hakkin nasa. Majalisar Kula da Tattalin Arziki ta ƙasa ta ce ba yanzu ne lokacin da ya dace a cire tallafin man fetur a ƙasar nan ba. Ministan kuɗi da tsare-tsare ta ƙasa Zainab Ahmed Shamsuna ce ta bayyana hakan bayan kammala taron majalisar da aka yi a yau Alhamis a birnin tarayya Abuja, wanda mataimakin shugaban ƙasa Profesa Yemi Osinbajo ya jagoranta a fadar gwamnatin tarayya. Ta ce za a ci gaba da dukkanin ayyukan da aka fara game da shirin cire tallafin na tuntuɓar jihohi da sauran masu ruwa da tsaki, ciki har da wakilan sabuwar gwamnati mai jiran gado. Zainab ta ce majalisar ta amince da cewa dole ne a cire tallafin na farko cikin gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba, domin kuwa ba abu ne mai ɗorewa ba. Ba za mu iya ci gaba da biya ba, dole ne mu kula da yadda cire tallafin ba zai jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Akwai buƙatar neman mafita bayan cire tallafin, muna buƙatar yin shiri game da hakan don tabbatar da an taimakawa mutane da cire tallafin zai shafa. Gwamnatin Najeriya ta ce ta karɓo aron dalar Amurka miliyan 80 daga Bankin Duniya domin sassautawa mutane raɗaɗin cire tallafin man fetur ɗin. To wannan kenan. To sai dai wannan na zuwa lokacin da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya jagoranci taron bankuna na majalisar kula da tattalin arzikin na ƙasa a yau Alhamis. Gudanar da taron ne a fadar gwamnatin tarayya da ke birnin tarayya Abuja. Manyan jami'an gwamnati ciki har da gwamnoni da kuma ministoci ne suka halarci taron na majalisar bankunan. To wannan kenan. Gwamnatin jihar Adamawa ta buƙaci hukumar 'yan sandan jihar da ta ƙirƙiro da kuma bincike kan abin da ya afku biyo bayan bayyana sanarwar haramtacciyar gwamnatin da ta bayyana Aisha Ahmad Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawan, wanda kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar ya ayyana a ranar 15 ga watan Afrilun nan da muke ciki. A wata sanarwa da babban jami'in yaɗa labarai na gwamnatin jihar ya bayyana aniyar gwamnatin wajen hukunta wanda ke da hannu wajen aikata wancan abu. Inda za a iya tunawa, a ranar 15 ga watan nan ne kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Hudu Yunusa ya sanar da 'yar takarar jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar da aka ƙarasa a waccan rana, matakin da ya haifar da rudani a jihar. To wannan kenan. Da haka mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, farawa da jam'iyyar APC. Ga masu bibiyar kafafen yada labarai suna sanar da wata cikumur da take neman bullowa a cikin jam'iyyar APC. Masu saurare dai wata magana ce da wasu jigajigan jam'iyyar APC suka yi kan zargin da suke wa gwamna mai ci, sai dai ba kasafai ɗan siyasa kan yi magana baka ji an mayar masa da martani a siyasance ba. Muhammad Nasiru Kadiri da shugaban kwamitin amintattu na sojojin bakan jam'iyyar APC ya zo ɗauke da wata shawara a siyasance.
Ina so in kira ga 'yan siyasa ne, dan mutum Allah ya kai ka wani matsayi na ka girma, to ya kamata ka san ka girma. Ba don komai ba, al'amari na rayuwa komai da kake gani dan haƙuri ne, kuma ita siyasa da kake gani yar halacce. Bai yiwuwa ka fito ka yi abu na alkhairi kuma ka dinga ƙoƙarin lalata shi da kanka.
To za ka ga ƙarshe abin ba zai maka nasara ba.
To amma Nasiru Kadiri, da kamar tun ɗazu kurman baki kake ja a siyasan da ƙananan 'yan siyasa wata za su so su ji fassarar me kake nufi da wannan kalamai na.
Wato fasarar da muke so mu yi a nan shine mu a jihar Jigawa Ubangiji Allah ya mana nasibi, ba don komai ba Allah ya haɗa kan al'ummar jihar Jigawa, musamman mu 'yan jam'iyyar APC. To kuma duk nasarar da muka nema a gurin Ubangiji Allah ya ba mu. To kuma a ƙaramin lokaci wasu daga ciki suna so su yi amfani da wata dama tasu domin su kawo mana fitintunu wanda za su raba mana kan tafiya, ba don komai ba saboda biyan buƙatar kansu. Shi kuma biyan buƙata na Ubangiji ne, duk inda ka kai da kwarewarka ko da zakewarka ba za ka mallaki abin da ba Allah bai yi za ka mallaka ba, kuma ba za ka taka matsayin da Allah bai yi za ka taka ba.
To ko dai gurguwar fahimta kuka yi musu, wata suna kalamai ne na gyara kayan ka wanda Bahaushe ya ce bai zamo sauke mu raba, ku kuma wata kuka gaza fahimtar me suke nufi.
Yo Malam Basir Garu, ai idan magana ce ta gare kayanka, shugabannin jam'iyyar APC na jihar Jigawa da mai girma gwamna jihar Jigawa mai girma Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar da Dan Modi da sauran kabinet ɗin jam'iyya da aka taho da waɗanda suka ba da gudunmuwa, ai abu ɗaya ne. Ban ga dalilin da mutane za su nemi yin amfani da wata dama don biyan buƙatar kansu su dinga yin kalaman da za su farraka al'umma ba. Duk ma me ake tunani sai a jira lokaci shine zai bayyana halayen da ake ciki. Ba zai yi jam'iyyar da ta yi maka sutura, ba zai yi jam'iyyar da ta ɗaga darajarka, ba zai yi jam'iyyar da ta yi maka mutunci a idan al'umma, ka jagoranci al'umma aka zo matsayin da aka zo, ka gama abin da ka zama, kuma ya nuna kankanin lokaci wani abu kankani ya canja tunaninka, ka dinga da neman yin hanyoyin da za ku fito da fitintunin da za su damu al'umma. Ni ina ganin cewa mu da muke tare da ku a matsayin mabiya muna ganin cewa ba tarbiyya ba ce irin ta siyasa kuke so ku koyawa matasa a jihar Jigawa.
To amma Nasiru Kadiri, da baka ganin wata waɗanda su da suka wahalta wa jam'iyyar wata suna kalamai ne na ku wata ƙananan 'yan siyasar kumora abin da kuka yi?
To ai abin da duk Allah ya yi za mu mora, za mu mora, ko da mutum ya so ko da bai so ba, ba don komai ba saboda mai hukuncin nan a hannun Ubangiji yake. Shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Talamis ai ya taka rawar da mutane ba sa tsammani a jihar Jigawa, ba don komai ba irin zarge-zarge da wasu kalubalance-kalubalance da ake masa, Allah ya kai ga mai girma gwamna ya ba mara kunya, ya fito ya ba da gudunmuwar da ba ka tsammani. Duk mutumin da ya maka kwamishina, ya zo ya maka dibiti gwamna, ya zo ya tsaye da kai takarar gwamna, to wace irin ƙauna ake so ya nuna maka a siyasance? Amma idan kunne ya ji jiki ya tsira, idan mutane sun gamsu da abin da suke yi daidai ne, to su ci gaba da yi domin za su gani a ƙwaryarsu.
Muhammad Nasiru Kadiri da kenan, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC. Nasiru Laraba daga jam'iyyar PDP na ganin cewa ai tsugunna ma bata kare ba, wai an sai da biri don tsugunno an so kare.
Da ba mu niyyar cewa komai ba sai bayan rantsuwa. To a ban yanzu gumu ta yi gumu, yanayi ya yi yanayi, dole mu yi wasan bayan mu zo mu fara yi wa mutane tambishin abubuwan da suka faru daga kan zaɓe zuwa kan kamfen zuwa wannan yanayin da ake ciki.
Wanne yanayi ake ciki?
Musamman abin da ya faru ko yake shirin faruwa a cikin wannan gwamnatin ta tsautsayi, yanayi ne wanda ɗan Jigawa ba zai so ya ga abin da ake faruwa ba. Domin gwamnati ce ba a san me ita ba, waɗan kwangila ne ko tsohon gwamna ko shi wannan ɗin da aka ce an zaba.
Ko kuma ku kuke so ku ballo da
Mu a tsarin da muka taho muke tafiya dama mun sun za a zo wannan gurin, domin duk ginin da aka yi shi a doro na son zuciya sunansa rushashe. Yau sai gashi ana aikawa takardar waɗanda za a naɗa ana yagawa. Yau sai gashi ana fitowa da tsari waɗanda ake ɗauko son zuciya aka cusa shi a ciki ana yin fatali da shi. To abin da muka so abin da muke so mu tabbatar wa al'ummar jihar Jigawa, wannan cikumurɗar ba a fara ba, domin kamar yadda na faɗa, ɗaya so yake yi a mallakar ko ya samu dama a mallakar wa mutanen ko a mallakar masa gonakin mutanen Jigawa ya ta gina kamfanonuka, ɗaya kenan.
A idan ka aka ko kuma gaya maka.
Ɗaya shi kuma so yake a samu wannan damar ya mallakar wa kansa da kansa da iyalinsa dukiyar al'ummar jihar Jigawa, bi kenan. Ɗaya so yake a samu wannan damar ya taka, ya murza, ya ci zarafi ko ya keta rigar alfarmar wa'anda yake ganin suna yin adawa irin ta siyasa da shi. So mu ko a matsayinmu na jam'iyyar PDP, komawa gefe da tsayawa akan manufofinmu masu kyau shine abin kallo, kuma shine abin da za mu ɗora wannan gwamnatin akan mizani.
A zaɓe na gaba kenan ba wannan.
Tashin farko Malam Basiru, idan ka tsaya ka kalli gwamnati, gwamnati ce wacce daman na gaya maka awon igiya. Mutane ne waɗanda suke zo suke kiran kansu jagorori, jagororin gangan. Mutane ne waɗanda suke tafiya a doro na siyasar doron baragada.
So me kake tsammani za ta haifar ko me kake tsammani za a yi a gwamnati?
Amma Nasiru, masu saurare da ba su yi mamakin jin wannan a matsayin ka na ka fito daga jam'iyyar hamayya.
Ba shi ne zancen ba, wannan tsarin na kutse a nuna wanda aka zaɓa bai isa ba, wallahi ba a fara yin sa a cikin wannan jam'iyyar ba. Domin in ka tsaya ka kalli yanayin yadda tsarin ya taho, in ka tsaya ka kalli waɗanda suke bugun ƙirji sun samar da gwamnati, in ka tsaya ka kalli buri da manufarsu na ƙoƙarin mallakar gonakin mutane ya koma kamfaninsu, da mallakar kuɗin treasury ɗin Jigawa ya koma mallakarsu. So waɗannan ko wannan yanayin da aka taho, wannan tsaga takardar waɗanda za a naɗa ɗin ba a fara komai ba, kuma wannan tsarin da aka taho wannan ya fara nuna wannan, wannan ya fara nuna ba a fara komai ba, kuma rabuwa gida biyu wannan ba komai ba ne, zuwa gaba sai kaga ta rabu sama da gida shida a jihar Jigawa.
Nasiru Laraba kenan daga jam'iyyar PDP. Za mu koma jam'iyyar PDP, amma sai mun je karamar hukumar Taura domin ɗauko ra'ayin Alkasin ta Ambo, wanda ke shawartar mahukunta a nan jihar Jigawa dangane da batun noman alkama da gwamnatin jihar Jigawa ta ƙirƙiro da shi, wanda ya ce wannan abu ne mai kyau, amma ana samun wasu tsirarin mutane su ne wa tsarin kafar ungulu, wanda yake shawartar dukkanin wani alkali da aka kai ƙarar wanda ya ci bashin noman alkama kuma ya gaza biya da ya miƙa shi gidan jarin.
Duk mutumin da aka kawo shi a ɓangaren noman alkama ya cinye bai kawo ba, ya kamata alƙalai su ki ɗarme wa'annan mutanen, domin gwamnati ta fito da tsarin don a ci gaba, don a inganta mutane, kuma mutane suna taɓarɓara abubuwan yasa ni kuma wannan ina baƙin cikin abubuwan da yake faruwa ne.
Amma Alkasin ta Amba, kai ga ka kamar ɗan jam'iyya ce ma ta hamayya, amma kana cewa gwamnati ta fito da tsari mai kyau kuma mutane suna shatale kafa.
To idan ka kallaci abin, a ita ta fito don a inganta abin, kuma ta yake na kuma mutane inda a ce ana zuwa ana karɓa domin dan a ci gaba ɗin, to yau an karɓa an je an hana, an je an karɓa an je an cinye. To idan ka san ba za ka iya ba da karkan ma ka karɓa. Amma yi saboda me mutane ka zo ka karɓi kayan mutum 10, ka je ka cinye, kuma an rasa kayan nan, an rasa abubuwan nan. To shi yasa nake kira ga alƙalai, alƙalan jihar Jigawa, dan Allah dan Annabi, duk wanda aka kawo yi gaban ku in dai a ɓangaren noman alkama ne, dan Allah ya kamata kuna kai su gidan kurkuku, in ba haka ba ba za a ji a masa layi.
Amma ta Amba, ba ka ganin cewa wannan abu da gwamnati ta fito ana samun matsaloli, ganin cewa ambaliyar ruwa da wani abu yakan iya lalata ma amfanin idan an
To wannan ai noman shinkafa ne, wannan kuma noman alkama ne. Babu wani abu da zaka zo ka ce za ka kawo dogoro ka ce zaka wani abu ya kawo akasi. Idan akasi ne kamar bata fito ba ne ba, to wannan shine akasi. Amma in dai har ta fito, ka san ba za ka iya ba, dan baka da wani abu a ƙasa, kar ma ka je ka karɓa. Amma idan kana karɓa kana zo ana gurgunta, to wannan kirkin ma zai zo ya karɓa, za a ji tsoron sa.
To ba ga ita laifin gwamnatin ne wata ba ta tantance waɗanda ya kamata a ba manoman nagari sai a ba wasu 'yan siyasa?
Ai ko 'yan siyasa ne, ai in dai manufa ce 'yan siyasa, ai ana so in dai har kana buƙatar a ci gaba, gwamnati ta ci gaba, to kar ake cinye wannan abu, domin idan ana cinyewa to ai ba za a yi abin kirki ba.
Kai kenan ranka dai yana ɓaci
A ni raina yana ɓaci gaskiya, inda gwamnatin nan take taimako take bayarwa da a ɓangaren tallafin noman nan, ya kamata a daina cinyewa. In dai an cinye, ya kamata dan Allah alƙalai suke ɗarmewa annan mutane. In ba a ɗarme su ba, to an ɓata har abada ba za a ɗore ba. Amma ana ɗarme su, to in Allah ya yarda za a zo a yi noman, manoman su zo su yi noma na kirki. Amma ba a wannan, to wallahi ba za a yi noman nan ba a Jigawa.
Alkasin ta Ambo Taura kenan daga jam'iyyar NNPP. Sai dai kalaman mabiya jam'iyyar NNPP na zuwa ne lokacin da mabiya jam'iyyar PDP a karamar hukumar Birnin Kudu irin su Ali Usama ke miƙa godiya ga al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu bisa cincirin da suka yi suka zaɓi jam'iyyar ta PDP. Sai dai ya ce kuma akwai wasu masu riga da ƙaro da dillalan dakali da ke neman fito da wata tsirfa a jam'iyyar tasu bayan samun nasara, wanda suke roƙon waɗanda suka ɗare madafan iko kan su ɗauki 'ya'yansu a matsayin wanda za a tafi da su, alhalin kuma an bar 'ya'yan talakawa da sauran magoya baya gudana bin bakin su.
Mutanen Birnin Kudu, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ya kamata a taƙaice na ɗan buɗewa mutane abin da ya sa ma tukuna muka yi Rosi. A ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mahaifin Rosi shi ya je ya ɗauko PRP, ya zo ya kafa tutarta a gidansa. Bayan ya kafa tutarsa a gidansa, ya nemi jama'a, jama'a suka zo aka yi PRP. Mai girma Alaisu Lamido ƙarƙashin wannan tuta ya fito takara ta ɗan majalisa kuma ya ci. To kaga kuwa ba za a iya cewa Rosi kamar wani farin shiga ne a siyasa, shi ɗan gado ne.
Ita siyasa dama ana gadanta.
A me zai hana abin arziki ce a yasa abin da yasa nake son san da kai wani abin, ina so ku ya zama mutane su yi koyi da baban Rosi, ba dan koyi ba saboda shi ne zai sa nan gaba kai ma sai ya ga an ɗauko ɗanka an ce ya cancanta. Amma haka kawai daga cin mu zaɓe wasu mutane sun kinkimo 'ya'yansu, wai so suke ga ɗana nan da Allah ya fi'e, kai ma wani ga ɗanan ke fi'e. To tambaya, Ina kuka baro 'ya'yan abokanan ku da suka mutu, ko kuma 'ya'yan abokanan ku da suke nan da za ku ce ku iya 'ya'yan ku kawai kuka sani su ne kuke so su yi PA, ko kuma a mutanen da suka ci azaba a jam'iyyar PDP kuka ɗauko ka Nana 'ya'yan ku lalle su ne za su yi PA wai a burin ku. To muna so mu sanar muku, mu karamar hukumar Birnin Kudu wallahi mun daina yin siyasa jahiliya. Duk mutumin da ya ɗauko ɗansa da ƙarfin tuwo ya nuna mana shi, alƙur'an ba za mu yi shi ba. Kaga ai yanzu Rosi mahaifinsa baya raye, amma saboda kyautata mutane da yayi, mu yan Birnin Kudu muka ɗauko Rosi, yan Birnin Kudu suka ce in ba a gatari ba a kota dole Rosi suke so, kuma Allah ya tabbatar da wannan abu. Amma da kanka dai ku ɗauko mana ƴaƴanku a matsayin PA ku miƙa su.
To wai PA ɗin wa?
A su duk yan takarar da kake kallo namu na PDP wai da suka ci, wallahi akwai mutane da suka kai ƴaƴayensu wai suna bara ƴaƴansu su zama PA. To ba za mu yarda da wannan ba. Ta wannan gefen kenan. Sannan ina tausayin ma ni gamna Dan Modi. Abin da yasa nake tausayin sa, dole ne a wannan tafiya tasa ya za a yi ana siyasa gado, siyasa gado, bayan ga siyasa gado can tun daga Ali Sa'adu zuwa aka zo aka yi Samunu, aka zo aka yi Sule Lamido, aka zo aka yi Badaru. Wannan abin fa har yanzu na akwai mutanen da ake yin aiki da su a gwamnati. Yanzu kuma kana tunanin gwamna Dan Modi shi ma zai zo ija wayannan mutane ya tafi da su? To gaskiya muna baka shawara matsayin mu na yan Jigawa, dan Jigawa ta mu ce, duk ƙasar nan ba mu da jiha da ta wuce Jigawa. Wajibinka ne ka karkaɗe wayannan mutanen gaba ɗaya, ka zo ka zuba wa'yansu naka na kanka, hatta wa'yannan 'yan kwangilar ka je ka nemo wa'yansu mutane matasa wa'yanda za su mora su sa duke su, su ma su zama wani abu a cikin jihar nan.
To amma kai da ba jam'iyyar ka ba, ba kuma yin sa kai ba, ina ruwanka da ba da shawara?
To ai jiha ta ce, kuma sannan ni na yi APC ta kwana 14 a lokacin da ake son mutane, dan me yasa ba zan ba da shawara a cikin ta ba? Da haƙi ne, ba na taɓa zama a cikin ta ba. Sannan kuma na tausaya mar, akwai in ya buɗe littattafa watakila zai ga littafi an wa 'yan Jigawa ta bargaza. To tashi hankalin shi ne idan ya buɗe littafin 'yan Jigawa ce dan me yasa zai haka a gwamnatin baya, idan kuma ya bari inda rabaka rabbi mursadi.
Aliyu Sama Birnin Kudu kenan daga jam'iyyar PDP. Sai dai daga jam'iyyar APC kuma Honorable Guda Kan Toga ne ke shi ma miƙa godiyar tasa duk da rashin nasara da ya ce ban samu ba, sai dai ya yi wani kalamai da ke nuna cewa akwai sauran rina a kaba.
Na farko dai ne wa 'yan jam'iyyar APC na karamar kuma Birnin Kudu barka da sallah, kuma ne musu bangajiya akan zaɓen da aka yi, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya, kuma Allah ya saka wa jama'a da alkhairi, Allah ya saka, Allah ya maimaita mana sallah.
Amma Alhaji Guda, baka ganin wannan godiya taka duk da cewa an yi zaɓen bai zo muku yanda kuke so ba, kuma ka fito kana gode wa al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu?
A'a, zaɓe ya zo mana yadda muke so. Ai yanda ya zo mana yadda muke so din, ai ya sa muka yi musu godiya saboda irin gudunmuwar da suka bayar da faman da suka bayar, duk abin da ya kamata 'yan Birnin Kudu su yi mana a karamar hukumar Birnin Kudu, 'yan APC sun yi mana. Saboda haka mu ya duk abin da za mu faɗa ba abin da za mu faɗa sai dai godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma na zo dama ne musu godiya ne, kuma ne musu bangajiya akan sallar da aka yi, da fatan an yi sallah lafiya. Wannan shine abin da nake so na yi godiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ba iya 'yan karamar ko Birnin Kudu ba, duk a jihar Jigawa ine wa ɗan APC bangajiya akan zaɓen da aka yi, wanda ya kai daga na shugaban ƙasa zuwa na gwamna zuwa ya kawo na 'yan majalisun tarayya da sanatoci. Allah ya saka musu da alkhairi.
Alhaji Guda, ana ganin kamar jam'iyyar ku ta APC bata samu nasara ba a dukkanin zaɓukan da aka yi na ƙasa da na jiha da kuma na ƙaramar hukuma, amma kuma ga ka shigo kana cewa kana wa 'yan APC godiya.
To mu da muke da shugaban ƙasa, muke da gwamna, muke da 'yan majalisun tarayya, muke da sanatoci, muke da rep rep, a ce ba mu da nasara? Wace irin nasara take so mu samu wacce ta
Wai a ce ƙaramar hukumar ka Birnin Kudu akwai ɗan majalisar jiha na APC, akwai sanata, akwai ɗan majalisar wakilai.
Wannan kuma wani abu ne daban, ka jira lokaci tukunna shi ma. In Allah da zaka ji abin da zai biyo baya.
Kana nufin akwai wani abu da zai biyo baya?
In Allah yarda, ka yi haƙuri, ka ci gaba da addu'a, kuma ai duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa.
Honorable Guda Kan Toga kenan daga jam'iyyar APC. APC da Haruna Usman Sintilmawa sarkin yaƙin hayin kogin Ringin ke godiya ga gwamnatin jihar Jigawa bisa ba da wani aikin kwalta da ta yi da jinjinawa wasu daga cikin kamfanonin da yake ganin sun kai kunyarsu, amma kuma yana shawartar wani kamfani da ya ce aikin nasa yana tafiyar hawainiya kan yewa Allah da ma'aikinsa ya dawo ya kammala wannan aiki domin dai cikawa al'ummar karamar hukumar Ringin muradinsu.
Farko ina wa dukkanin al'ummar jihar Jigawa barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Kuma muna godiya ga Allah Ubangiji, Allah ya daɗa tabbatar da mu akan daidai, mu ga daidai, mu amfani da daidai, kuma Allah ya taimake mu, ya taimaki bayan mu. Kuma a koda yaushe mu ma'aikata ne na al'umma, don haka magana da muke a kafafen yada labarai da ni da abokina sun sha bamban da sauran 'yan magana da suke yi a rediyo. Ko da yaushe muna duba wa al'umma mafita yadda za su yi rayuwarsu da inganta, a kare musu lafiyarsu da dukiyoyinsu da kuma haƙoƙi.
Yanzu wace mafitar ka gano kake so ka magana?
Alhamdulillah, da farko ina godiya ga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar a bisa gyarar hanyar nan da ta bayar, wadda ta tashi daga nan birnin Dutse zuwa garin Kazaure, wadda ta ba kamfanonuwa guda huɗu. Akwai kamfanin da aka raba shi phase by phase. Akwai kamfanin da aka ba shi aiki wanda ya tashi ya yi ne phase 1, kamfanin Alerin, wannan sun yi aiki gagarumin aiki wanda ya tashi daga nan Dutse har zuwa Cece. Hakika wannan aiki ya inganta ƙwarai da gaske. Akwai kuma ɗaya kamfanin wadda aka ba shi aiki daga Cece zuwa Kwanar Shafar, shi ma wannan aikin ya inganta. Amma akwai wani kamfani yana nan an baya aiki wanda ya tashi daga Sintilmawa zuwa Ringim. Gaskiya wannan aikin bai inganta ba. Sun zo sun fara aiki sun yayi ga hanyar nan sun
Ya aka kasan bai inganta ba, kai da watakila ba kwararre a harkar aikin hanya ba?
Saboda kullum in na fito daga gari na na Sintilma he na higa Ringim. Ni na fi ƙarfin wunin Sintilma kuma na fi ƙarfin kwanan Ringin.
Ai wucewa daban, sanin hanya kuma daban ko?
Ni yaron dan kwangila ne, tun da kako na san kwangila irin ta hanya, na san kwangila irin ta lantarki, na san kwangila irin ta aikin gini. Saboda haka wannan kwangilar aiki, wannan kamfanin da aka baiwa aikin nan ya ƙi ya miƙe yayi wannan aikin wanda ya tashi daga Sintilmawa zuwa Ringim, akalla kullum mota he ta faɗi. Saboda haka muna kira ga mahukunta su nemo manajan wannan aikin na wannan kamfanin, ko da ya gyara ya miƙe ya aikin nan, ga damuna ta taho, ko kuma a karɓe aikin daga hannun wannan kamfanin a ba wannan kamfanin. Dalili, kaya ne na al'ummar jihar Jigawa, kaya ne na 'yan Jigawa, kaya ne
Wa ganin watakila akwai sanin mahukunta, tunda watakila akwai yarjejeniya ta lokacin gamawa da kuma adadin yadda za a yi aiki.
Wannan yana daga cikin agreement na aiki da ake bayarwa. Wannan kuma duk dan kwangila ya je Ministry of Justice ya signing contract agreement. Saboda haka mun san kwangila Aminu Umar Shuwaje, kamar yadda muke gaya maka. Da haka muke alerting din gwamnati ta je ta duba wannan aiki wanda ya tashi daga tsohuwar Yakasawa zuwa kwanar babbar gada ta Ringim. Wannan gurin yana nan kullun cin mutane yake yi, dan kwangilar ya ke mike ya wannan aikin. Dan haka muke kira ga gwamnati ta duba wannan abun domin a gyara, dalili mutane su samu daidaito, a daina kashe rayukan al'umma.
Haruna Usman Sintilmawa kenan, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim daga jam'iyyar APC. Wannan da kalamansa ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaje, Nura Garba Sani Katanga, injiniya Nuhu Muhammad ne sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu da na shirya na gabatar ke addu'ar Allah ya ci gaba da dafa mana a dukkan lamuranmu. Wassalamu alaikum.